الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم أما بعد، أيها الجمع الميمون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na Juma'a, 10 ga watan Rajab kenan ko? Eh? 11 ne? A'a. Ta, wasu ce 10, wasu ce 9. Amma ga kalandar mu nawa aka ce? To, 10 ga watan 7, Rajab kenan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya daidai da 10 ɗin ga watan 1, miladiya shekara ta 2025. Yan uwa, kamar da kuka sani, muna cikin karatun wannan littafi mai albarka na Al-Ahkamu Sultaniya wal Wilayat Diniya, littafin Sheikh malamin nan Abil Hassan Habib bin Ali Almawardi, littafin da ya yi game da tsare-tsaren mulki a musulunci, littafi wanda ya saka shi kusan babi 20. Muna babi na 18, wanda ke magana game da taska ta hukuma, shiga kuɗi, fita kuɗi, yadda ake ba da kwangiloli, yadda ake yin aiki, yadda ake biyan ma'aikata, da duk abin da ya shafi fita da shiga na kuɗi. Wanda a satin ko kuma satuttukan da suka gabata muna wani fasali wanda ke magana akan at-taqlid wal azl, wato sanya ma'aikata da ba da aiki da kuma inda za a yadda ake terminating ɗin kowane gwargwadon ɗabi'ar yadda aikin mutum yake. Mai fasaloli da dama a cikin wannan babin. To yanzu muna fasali na shida, wanda shafi na 270 kenan. Shafi na 270, sakin layi na uku. Shafi na 270, sakin layi na uku. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفثه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. Malam ya ce والفصل السادس فيما يخص به التقليد، فإن كان نطقا يلفظ به المولي صح به التقليد كما تصح به سائر العقود، وإن كان عن توقيع المولي بتقليده خطا لا لفظا صح التقليد، وانعقدت به الولايات السلطانية إذا اقترنت به شواهد الحال، وإن لم تصح به العقود الخاصة اعتبارا بالعرف الجاري فيه. وهذا إن كان التقليد مقصورا عليه لا يتعداه إلى استبانة غيره فيه، ولا يصح إذا كان التقليد عاما متعديا. Malam, in ba ku manta ba, har yanzu muna cikin magana wai yadda ake sa ma'aikata, ake appointing. Kwamishina ne, A minista ne, advisor ne, da duk wani abu wanda yake da alaƙa da appointment. Muna ji ko jama'a ko? Duk wani abu da yake da alaƙa da appointment, to ya za a yi? Magana ce to idan fa'iza kana lafzu, wato wai wanda ke sa ba da appointment, in lafazi ne kawai ya faɗa ya ce na naɗa ka muƙamin kaza, kamar da ake yin sauran contract. Duk wasu contract da kuka sani ga baki, fatan baki ana iya faɗa kuma ta zama ta zartu akan wannan. Yarjejeniya ce ta saye da sayarwa, na sayar ma ka saya, na baka haya ni ma na karɓa, shine ba offer and acceptance ba? Ai wannan shine rukunai na contract. Ko ga aure, ga musulunci, ga ma ko ga common law, aure ai contract ne ko? Offer, ka yi offering, shi kuma ya accepting. To ko ga musulunci shine yake cewa kamar da ake yi ga sauran yarjejeniyoyi, yadda ake ƙulla alaƙa ta kasuwanci da wasu ta mu'amala, to ko shi ga shugabanci, idan wanda ke ba da shugabanci ya ce na naɗa ka kaza, kai kuma ka ansa, shi kenan lafazi. In kuma irin muƙamin da gaba fatan baki kawai bai, sai an yi signing jama'a, sai an yi me? Sai an yi tauƙi'i, an rubuta, an yi signing. To wannan yana buƙatar additional ko da ka faɗa tare da signing. Yanzu kamar irin waɗannan mukamai da ake badawa, in can da ana iya ba da su ga fatan baki, to yanzu ya kamata ya zama akwai appointment, akwai appointment letter da signature na wanda ya ba da. A nan ƙasar abin zaka je abin kamar almara, kamar drama. Akwai shugaban da ya je wata ma'aikata an yi appointing ɗin shi, ya je da appointment letter ce ko ya buɗe dai office na chief executive officer na wannan abin da ya shiga. A wannan ƙasa an yi wannan, ko ba ku da labari jama'a? Sai daga baya aka gano bugi ne. Kai ka san wannan akwai ƙarfin hali. Haka ce wai ƙarfin hali ɓarawo da sallama. Yanzu duk yadda ake neman appointment ɗin ruwa jallo, a ce wani ya iya ƙarfin hali ya je ma'aikata ya buɗe office, ko da ko na director ne, ya shiga a matsayin an yi appointing ɗin shi, ya miƙe ƙafafun shi. To shi nan mala ya ce in wanda fatan baki kawai ba ta yiwa, sai a faɗa a rubuta. Mun gane shi kenan, wannan shugabancin da an ka baka ya zartu. Kuma duk wata kwantara da ka sani, kamar abin da misali mu ɗaliban ilimi, za ka ga da yawa mutum zai bugo maka waya, ko mace ta bugo maka waya, wai mijinta ya sake ta, amma fa bai ba ta takarda ba, wai ga baki ya faɗa. Ai saki yayi. Ai saka takarda ana yin ta domin musamman shi namiji ɗin, ke a yi covering ɗinki saboda kada ya sake ke dawo ya ce bai faɗa ba. Mun gane? Amma babu wanda ya ce takarda ta ba mace takarda baya cikin sharaɗin abin nan saki, ko cikin sharaɗi baya ciki. Yana furtawa kai ko da wasa ya ce ya sake ki, ya sake ki. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa abubuwa uku, wasassu gaskiya ne, gaskiyarsu gaskiya ce. Don haka ba a wasa da saki. Don haka wai magana takarda, to shine malam yake magana na cewa mu sani duk wata yarjejeniya, duk wata mu'amala, offer and acceptance kawai ta isa, amma akwai abin da ake buƙatar additional, sai an yi tauƙi'i. Shine malam yake faɗa ne. Har wa yau malam ya ce akwai abubuwan da izaktarnat bihi shawahidul hal, abubuwan da ake buƙata Waton an ka ce shawahidul hal shine surrounding circumstances, abubuwan da suke zagaye da wannan abin. Bayan appointment ƙila ana buƙatar, ƙila yanzu irin tsarin munan, in an kai appointing ɗin mutum sai an je majalisa, a majalisa sun tantance shi, bayan sun tantance shi sai an zo an yi documentation, sai an yi wace tsiya, sai an yi wace tsiya. Shine shawahidul hal. To in dai ga ɗabi'a ta appointment ɗinka haka take, to faɗa ga baki kawai bai isa ba, duka sai an bi wa'annan ƙa'idodin. Don shi ne jama'a, musulunci fa yana mutunta su ƙa'idodi da yarjejeniyoyi da mutane, abubuwan da suka sharuɗan da suka sa kansu. Shi sharaɗi, musulunci bai hana ku sa sharaɗi ba cewa sawa ne ko sa shugaban ƙasa ko sa minista sai shugaban ƙasa ya tantance ya yi kaza, ya yi kaza. Amma abin da musulunci bai yadda da shi ba shine a sa wani sharaɗi wanda against shari'a Allah. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullu sharɗin laysa fi kitabillahi wa in kanat mi'atu shuruɗin fa huwa batil, fa huwa batil. Duk sharaɗin da za a saka wanda ya ci karo da shari'a Allah, to ko fa ya kai sharaɗi 100, aikin banza ne. Dan shi ne jama'a, a koda yaushe ana samun kai kwan gaba kwan baya, irin waɗanda suke ɗaukan ma mata alkawari na cewa ga sharaɗi, ta ce maka ga sharaɗi fa in ka aure ta, shi kuma soyayya ta buge shi ya yadda da sharaɗi ya aure ta. To yanzu jama'a, a nan a shari'ance muna da hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wani sharaɗi ko wanda muka karanta wanda bai cikin littafin Allah, ko ya kai sharaɗi 100, aikin banza ne, kamar ba a yi ba. Sannan muna da wani hadisi wanda ya ce sharaɗin da ya fi kamata a cika, alkawarin da ya kamata a cika shine alkawarin da mutum ya halatta 'yan mutane kan shi. Bata zama halaliyar ka ba sai da mi? Sai da kai yadda da sharaɗin nan da ta gindaya maka. To yanzu ta sa maka sharaɗi in ka aure ta ba ka yi mata kishiya, ka ce ka yadda. To yanzu muna da hadisai guda biyu. Hadisi na ɗaya, yanzu ta samu sharaɗi, shi kuma wannan sharaɗi ya ci karo da mi? Shari'a. Me ya cin karon da ya da shari'a? Ta ce kada a yi ƙarin aure, kuma shi Allah ya ce fankihu ma ɗaba lakum. Bai ci karo da shari'a ba? To based on wannan hadisi fa huwa batil, aikin banza ne. To muna da wani hadisi shi kuma wanda ya ce babu sharaɗin da ya fi cincinta a cika da alkawari irin a sharaɗin da mutum ya halatta mace da shi. To wanda za mu ɗauka jama'a? Kun gane? Me ra'ayinku a nan? To amma kuma gashi can sai da ya yadda sannan ta amince mai, da bai yadda da wannan sharaɗin ba ba ta auren shi. Eh? Ya fita daga me? Wannan jama'a, wannan shine ra'ayina da ra'ayin da yawa daga cikin malamai. Tun farko, tun tashin farko, sharaɗin da an kai bai ma hau ba, don ya saba ma shari'ar Allah. Babu ma shi. Ai sharaɗin da ta yi babu ma shi tun tashin farko, is null and void. To don haka babu ma shi, bai ma yi ba balle a zo a ce a cika shi. Kuna fahimta? Amma sai kaga wasu unfortunately suna ba da abin nan cewa lalle sai ya cika mata wannan sharaɗi. Kamar ya sai ya cika mata sharaɗi. Iyaka in eh?
Malam, bai daidai ba kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta ma kanshi Mariya na Abubakar.
Eh, saboda me? A to amma me Allah ya ce? Ai shi wannan ka haramta ma kanka. Me Allah ya ce? Ai Allah ya zarge shi. Lima tuharrimu ma ahallallahu laka. Sai Allah ya gaya mashi. Aha, na ɗauka kana abin ya ayyuhan nabi lima tuharrimu ma ahallallahu laka. Ko ba haka ba? Tabtagi mardata azwaji. Kaga wannan ƙari ko? Allah ya hana mashi abin da lokacin da annabi ya ɗauki wannan mataki. Jazakallahu khairan. Kun gane wannan? In ma wani abu za a ce shine ka zama matsoraci.
Ai albasa bata yi hannun, bata yi halin ruwa ba. Don me aure ka yanzu zaka ba da maza saboda auren mace ka ɗauki wani ƙasƙanci? Me ƙasƙanci? Ka ɗauka mata alƙawalin da yaudara. In namiji kake, ce ban yi miki alƙawarin wannan ba. In har dai namijin ƙwarai kake, ba maza maza kake ba, ban yadda da wannan alƙawari ba. In ta ga dama ta aure ka, in ba ta ga dama ba ka je ka samu wata, sai Allah shi haɗa ka da wata tafi ta. Don me za ka ƙasƙantar da maza?
Kwaɗayin duniya ne dai.
Eh, kwaɗayin duniya? Saboda me?
Duk sun ga cewa iyayen mata tana da hali.
Tafi duka dai ƙasƙanci ne.
Haka ne.
Namiji kan bai kamata ya yadda da wannan ƙasƙanci ba. An zo to ban yadda ba. Kun gane ko jama'a ko? In aka sa maka sharaɗi wani lokaci, ko da za ka yadda, kada ka yadda da shi, sai ya zama in daga baya ka dawo ka yadda da shi, sai ya zama favour ne ba right ba. Kun gane jama'a? Ila wasu da yawa wannan abin gan bai musu ba. Faɗa zan yi don shari'a ce, ai shine amfani zuwa karatu. Yanzu gidan mata a sa maka sharaɗin sai ka bari ta yi aiki. In ba ta yi aiki ba, babu aure. To in kai namiji kake, kada ko da niyyar ka matarka ta yi aiki, to bai kamata ka yadda cikin sharaɗin a baka ita ba ta yi aiki, sai ka ce baka yadda ba. In ta zo gidanka ka batta ta je ta yi aiki, sai ya zama favour ne kai, ba wai right ne za ta yi ba. Kun gane? Wannan shi aka san namiji, ɗa namiji. Abin nan ne favour kai mata, ba wai right ne ba, haka ya kamata. Mun fahimci wannan nukta? To don haka shawahidul hal, akwai abubuwa da kowane ɗabi'a, jama'a mun sha faɗa. Musulunci fa yana kula da wannan al'ada, za ku ga magana al'ada nan. Yace duk da cewa akwai wasu uqud waɗanda wasu contract, nau'in contract wanda sai an rubuta kawai just miya abin nan ba sai an samu ƙari, akwai su daban-daban. Yace itibarin bil urfi, don kula da urfi. Me urfi? Shine tradition and custom, al'ada. Musulunci yana ba al'ada muhimmanci matuƙar ba ta yi contradiction ɗin shari'a ba. Mu kula, in ka duba addini da yawa ya yi respecting ɗin al'ada. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa khuzu zinatakum inda kulli masjidin, ko duk zakuna ko wani zakuna masallaci ku ci ado. Wani ado shine ka yi shiga irin abin daga al'adar mutanenka ake ce ma ado. Mutumin ɗan Saudiya shine adon shi shine ya sa jallabiya, ya zo ya sa shi ƙila ya sa makawaya, wannan shine ado. Ɗan Najeriya ko ɗan Afirka irin wanda al'ada su sa tago da babbar riga, a sa hula zanna, shine cin ado, shine al'ada. Kun gane ko jama'a ko? To wannan shine ya ce a kula da urfi na kowace ɗabi'a, yadda ake wannan al'urfil jari fihi, na kowane abin da ya gudana. To yanzu jama'a, yanzu an ce al'urfi matuƙar bai ci karo da shari'a ba. Yanzu idan urfin mutane, tradition and custom ɗinsu ya zama mutum bai iya sakin mace sai an je kotu, an je kotu alƙali ya yadda, wannan tradition ya yi daidai da addini ko ya ci karo da addini? Ya ci karo da addini. Don haka wannan sai a yi watsi da shi. Kun gane ko jama'a ko? Sai a yi watsi da shi. Wa hadha in kana taqlidu maqsuran alaihi la yata'addahu ila istibanati ghairihi fihi. Yace wannan wanda ake cewa ga baki, idan ya zama abin da ya taƙaitu kawai ga wanda an kai appointing ne, aikin shi baya cirata zuwa ga wani. Wani irin aiki ne bai cirata zuwa ga wani? Wanda aiki ne waɗanda suna wasu suna ƙarƙashinka, amma in aiki ne kawai na appointment ne an ka baka na contract.
Ka je ka abin nan. Duk da cewa ko shi an so ka yi rubutu, amma in ba a yi rubutu babu matsala, kamar da masu sharhin wannan suka ambata, kamar da muka ga ayatul dain. Kun gane ko jama'a? Mala ya ce wala yasihu idza kana taqalidu amma muta'addiyan. Amma appointing ɗin mutum da fatar baki bai inganta in ya zama general appointment ne babba na wanda zai shafi kowa da kowa. Ashe yanzu kwamishina, yau wani malamin mai yake ba gwada min wata an ba shi appointment na kwamishina a wata state. Allah shi tsare mana shi. Muna ji ko jama'a ko? Appointment letter sai an rubuta, gwamna ya sa hannu in gwamna ne, shugaban ƙasa ya sa hannu in shugaba ne. Saboda mi? Saboda yana da alaƙa da mutane. Amma kaga shi wannan wanda ya shige ofis ɗin nan, ban sani ba ko da takarda ya zo ko bai zo da takarda ba. Na je na aka yi shi ba ai shekara 10 ba. Wannan kes da nake gaya muku, wani zo kawai shige ofis, ko da takarda ya zo ko ba da takarda ba. Wannan ina ga ya kamata a sa shi book of misalin littafin da aka rubuta mu, gaskiya ya kamata a rubuta shi.
Wanga sabon political appointment.
Eh, amma kaka faɗi sunan shi. Eh.
Wanga sabon political appointment ne.
Ok, shiwa.
Wannan appointment ne aka ba su a ci an bayan aka sa ya baka
Eh, ai shugabanci shugabanci ne malam. Ai shin ka san wannan shugabanci da ake gani ko na political appointment, duk musulunci ya yarda da shi. A ba mu yarda da shugaban ma oga kwata kwata, ba musulunci ya yarda da shi ba. A yanzu ko ma ƙwarai mutane 'yan Najeriya an ka zo yanzu wani ya zo ya yi juyin mulki, ya karɓi mulki, kowa ya yadda ya yi subdue ɗin jama'a, ba musulunci ya yarda da shi ba? To don haka bitali da kwamishinoni da mi duk ba gwamnati dai ba ta musulunci ba ce, an yarda da ita. Mun gane ko? Wannan kenan. Mun fahimci wannan. Fa iza sahha taqalidu bi shurut al mu'tabara fihi wa kana al amalu qablahu khaliyan min nazirin tafarrada hadha al muwalla bin nazari wastahaqqa jarihu min awwal waqti nazarihi fihi. Mala ya ce idan aka naɗa mutum, tun ranar da aka bi wannan sharuɗa na saka a appointees, aka saka shi da waɗannan sharuɗa, komi ya zama tsaf, to tun lokacin da wannan sharuɗan suka cika, tun daga nan ya zama riƙe da wannan muƙamin, kuma albashin shi, duk wani entitlement nashi shine jari. Mun gane ko? Tun daga nan za a fara ƙirga mashi. Ku duba fa. Don haka ba wai tsarin public service ya karantar da mu ba, wannan littafin fiye da shekara 1000. Ku duba abin nan, tun lokacin da aka yi appointing ɗinka ka zama substantive abin appointee, to tun wannan lokaci ka cincinci wannan albashi, sawa'an aikinka ya fara ko ba aikinka bai fara ba. Don haka wanda ake ɗoka aiki, matuƙat an ka ɗauke ka aiki, ka an fara aiki, ma'aikatan nan ta fara aiki ko bata fara aiki ba, da suna an abin nan naka, tun can za a fara ƙirga maka. Kun gane ko jama'a ko? Allahu akbar. Waton ku duba yadda ake tsara dama wanda littafi yana magana tsarin mulki, kai shugaba. Wato muna buƙatar irin wannan littafi a samu zakakuran malamai, a sa project a kan shi wanda za su ƙara modernizing ɗin shi, wanda zai yi amfani da language na zamani. Wasu abubuwa suna ɓoye, lalle masu sharhi sun yi ƙoƙari, amma dai akwai buƙatar irin wannan littafi a sa team ko kwamiti na malamai na addini wanda suka san political abin nan na zamani da na addini su ƙara modernizing ɗin wannan littafi. Wa illa da yawa abubuwa da malam yake kawowa sun dace da irin wannan lokacin namu. Kun gane ko jama'a ko? Yace tun wannan abu in ya zama ko da aka yi appointing ɗinka, wannan wurin is vacant, shine khaliyan. An saka minister na education, ko da aka yi appointing ɗinka babu wani minister of education, kai wurin is vacant. To tun lokacin nan da aka appointing ɗinka ka cincinta. Kun gane ko jama'a ko? Wa in kana fil amali nazirun qabla taqalidihi nazara fil amali, fa in kana mimma la yasihu al-ishtiraku fihi kana taqalidu Thani azlan lil awwal.
Wa in kana mimma yasihhu fihi al-ishtirak ru'iya al-urf al-jari fihi, fa in lam yajri al-urf bil ishtirak fihi kana azlan lil awwal, wa in jara al-urf bil ishtirak fihi lam yakun taqlid ath-thani azlan lil awwal, wa kana amilaini alayhi wa nadhiraini fihi. Ku duba wannan cakwakwiyar. In a situation whereby aka yi appointing ɗinka, amma ko da aka yi appointing ɗinka a wannan irin wannan mukamin, akwai wanda already yana holding ɗin wannan position, to ya za a yi? Malaci abinda za a duba, in irin nau'in wannan aikin bai yiwa a ce position ne wanda mutum guda ne yake a at the same time, to sanya na biyu, appointing ɗin na biyu, automatically tuɓe wancan ne. Kun gane? Yanzu kai minista kana zaune kan kujera ko abin nan, kawai kana office kuna meeting, a TV sai ka gani shugaban kasa ya appointing din wani minister of kaza, kan wani ya ce na mai baki. Kun gane? A'a, da Allah malam, misali ne. Kun gane? Kun gane? To ka sani automatically babu wani bayani da zaka cewa bari ka je ƙarin bayani wajen shugaban ƙasa, shin minista biyu ne ya komi, automatically ka tafi. Shine malam ya ce. To amma in irin mukamin ka, irin mukamin da ana samun mutum biyu su yi hold, a yi ishtiraki, ya zama mutane biyu ko fiye da haka suna iya holding din wannan position, to don an sa wani kana kaza aka sa wani, to ba lalle ba ne an tuɓe ka, sai in shi shugaban ya ce na tuɓe ka. Yanzu kamar wani irin mukami, advisors, ko ba haka ba? Advisor wasan yawan su, musamman yanzu a wannan lokaci. Yanzu ba akwai gwamnan da ya taba advisors wajen 15,000 ba? Wani gwamna a state ɗinmu na arewa aka ce ya tafi waje bai da lafiya, da ya dawo ko aiki ne aka yi mashi, sai cikin gwamnati sai ga taron mutane can da yawa, sai ci zuwa ne wanda aka ce ranka ya daɗe, duka advisors SS ne. Bai ma san su ba, duk an kawo su ne su ci abinci kawai. Kun gane ko? Wannan zalunci ne ga dukiyar jama'a, almubazzaranci ne. To don haka in mukamin da yana yiwuwa ne a sa mutum fiye da ɗaya, to wannan sai kai ba cire ka aka yi ba.
Daga ta masu ɗaya mutum 100 maka.
Eh, bai kamata ba gaskiya. Wa in jaral ufil ishtiraki fi lam yakun taqlid sani a azla lil awwal kana amilain. In wannan sai ya zama su yi sharing. In advisor aka saka, already akwai advisor na abin nan, ila spokesperson na shugaban kasa, sai ka je shugaban kasa ya sake wani spokesperson, advisor abin nan, sai ka ce to, sai a ce to ai iyaka in wani abu ne sai ka koma wajen shugaban kasa ya rarrabe muku portfolio ɗin nan, wannan on political issues, wannan shi kuma on wani abu. Kun gane? Sai su yi aiki hand in hand, shikenan ba a cire mutum ba. Kun gane ko? To kun ji yadda ake sanya shugaba, kowa ya san matsayin shi. Don haka kai shugaba, akwai abubuwan da in an kai appointing ɗinka baka ma buƙatar ka je ka abin nan, me portfolio ɗinka. Kun ga, ku duba tun da muka fara wannan babi ko kuma wannan fasali da ke ƙarƙashin wannan babi, a under me ya kawo shi? Shi a tsarin shi ya kawo shi under diwani. Me alaƙa treasury na gwamnati da wannan? Saboda ta nan ne za a biya su, a tantance wani ne ma'aikaci, wani ne ba ma'aikaci ba. Don haka kai minista, kana ji an ka sa wani minista kana kallon TV, to ka sani tun sadda aka yi wannan, kakka je kai claiming ɗin albashin next month. Kai tun sannan automatically kila yana saka wani ya yi tafiya, to ka sani albashin ka ya tsaya. Don haka treasury na gwamnati ka a tsaye da albashin shi. Shine yake nuni, shine wai alaƙar da ya kawo shi a nan. Kun gane jama'a ko? Ashe jama'a, ma'aikata kuɗi tana da role babba. Shi ne muka sha faɗa jama'a, wallahi kuɗi, dukiya, tattalin arziki yana da muhimmanci a gwamnati.
Jama'a ko? To insha Allah, in Allah ya kai ya ja kwanan mu da iko, karatunmu na gaba za mu ji aikin mushrifi, shi wannan supervisor, abin da ya kamata ya yi, meye abin nan nashi duties ɗin shi, meye power ɗin shi, meye inda ya kamata ya tsaya da inda ya kamata kada shi inda ya kamata kada ya wuce. Kun gane ko? Kowa kada shi wuce inda aka aje shi. Kai kada ka yi ma mushrif, abin nan, supervisor shishigi, shi kuma kada shi maka shishigi akan aikinka. Fatar Allah ya ja kwananmu da iko, abin da muka faɗa Allah ya ƙara mana fahimta ciki. Allah ya sa kuma ya ba mu ikon applying waɗanda suke riƙe da ofisoshi. Ba ma ofisoshi ba, ɗan adam yadda Allah halicci ɗan adam potentially shugaba ne. Da nassan hadisi annabi ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kowa da ka gani shugaba ne, kuma ya danganta, is relative. Wani shugaba ne a gidan, sai dai in ka zama mijin hajiya, amma shugaba kake. A wajen aikinka shugaba kake, ko da ko akwai wasu a samanka. To wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Don haka wannan zai baka idea ta yadda zaka tafi yadda waɗanda suke ƙarƙashinka. Fatar Allah ya mana jagora. Kun gane ko? To sai mu dakata a nan. Akwai abu biyu da nake son in ɗan ambata kafin mu rufe insha Allah, da yake mun ɗan samu tsaiko na lokaci. Na'am. Ko bari mu gama faɗin sai mu abin ga. To. Aka cire shi. Allahu akbar. Okay, Allah ya ji kanshi da rahama. Allah ya sa ya huta. Wani ƙanin shi ne da Allah ya wa cikawa, ɗan siyasa ne babba a abin nan a ƙasa. Fatar Allah ya ji kanshi, mu kuma sauran rayuwarmu da ta rage Allah ka yi mata albarka. Wannan shugabannin namu Allah ka saisaita mana su. Allah ka datar da su da abin da fi dacewa. To jama'a, magana ta farko shine kira zuwa ga 'yan kasuwa. Mun san da yawa mutane malamai ana ta yi, amma duk da haka za mu ƙara. Mun ga dai tun lokacin da abubuwa suka cakulkule, suka cakuɗe tun farkon shigowa gwamnatin nan, tun ma kafin shigowa wannan gwamnatin, ana ta samun abubuwa, farashi na abubuwa yana canzawa. Su kuma 'yan kasuwa nothing to lose, ba wani abu da suke abin nan. 'Yan an ka ƙara su ƙara, wanda yake tsakiya shi zai zama mai, shi zai wahala. Su 'yan kasuwa za su ƙara. Ya ishe ka babban misali lokacin da ana ƙarin mai, ana ƙarin mai ko da yaushe ban taɓa mantawa lokacin ina Umuahia, lokacin da aka rantsar da shugaban ƙasa, ina Abia lokacin. Wallahi jama'a, ana abin nan, at that very hour 'yan gidan mai suka canza farashi. Ana canza za su canza, ba 'yan gidan mai, kowa, komi ya canza, transport ya canza, mina ne ya canza. Jama'a, na je da safe, kafin in dawo da maraice komi ya canza. Amma a yanzu da aka ce mai ya rage kuɗi, dala somehow ta zama stable, dan dai ta daɗe a wannan farashin da take, ba da kullum babu tabbaci ba. 'Yan kasuwa har yanzu ba wai farashin ya tsaya ba, har yanzu farashin yana nan yana ta hauhawa. Jama'a, wani irin rashin imani ne, wani irin rashin tausayi ne. Abinda 'yan kasuwa suke tutiya a kan shi na farashin dala da farashin mai, to yanzu an samu ragowar farashin mai, an samu rago dala dai ko dai bata rage ba, ta tsaya da take. Me yasa kullum kuma farashin ya ƙi tsayawa? Don haka abin da nake kira ga 'yan uwana 'yan kasuwa, na farko su sani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ya ku jama'a, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ku ji kan waɗanda suke a doron ƙasa, shi kuma sarki mai rahama wanda yake a sama sai tausaya muku. Wallahi in ba ku tausaya ma jama'a ba, ku sani waɗannan jama'a da kuke musguna ma, Kuna tsadanta musu, kuna wahal da su irin wannan tsanani da ake ciki. Wasu ha iyayenku ne, wasu yayunku ne, wasu surukanku ne, wasu ƙannenku ne, amma ba ku tausayi. Shi dai mutum abin da zai samu, saboda shi ɗan adam anani ne, is a too selfish. To wallahi Allah zai iya baka dukiya amma ya zama bata da albarka. Shin wai ina ka san ma wai wani ɗan kasuwa wanda ke tsananta wa mutane wai wanda ya zama wani abu ko dukiya ta yi mashi albarka? A ko da yaushe ina faɗa, ina ƙarin faɗa, kuma abin da nake alfahari da shi, akwai supermarket ɗin da tamu ce ta musulmi. Kusan duk manyan-manyan supermarket ɗin da suke a nan dai mu Abuja, ban ce ƙasan nan ba, ya fi su arha. Arhan nan da yake yi bata hana ya ci riba ba, bata hana abin nan kullum abin nan dukiyar shi boosting take yi. Kullum ka je, in dai kana kishin musulunci, sai ka yi farin ciki. A supermarket guda kila akwai mutum ya kai 1000 wanda suke cin abinci nan. Wa'annan arnan duk da ba su son mu, dole sai ta kawo su sun saya, don ita arha tana kawo uban kowa. Billahi lazi. Su zo su saya ala ragami unufihim. Suna so ba su zo su sai saboda mi? Saboda arha ta kawo su. Kuma Allah ya sa mashi albarka. Kuma yana nan ƙyam tsaye. Kuma wallahi ba ɗan boko ba ne. Ba shi ke manage abin nan, amma duka wannan abin bai je America ya je Harvard ba ya koyo management. Ni ba yin zaton kila ma yana da abin nan ba, yana takardar secondary. Bai yi management bai mi ba, amma abin da 'yan Harvard suka abin nan suka kasa ya zo yana yi. Wallahi shine albarka. Shine albarka da ake magana, ku tausaya ma mutane sai Allah ya saka muku albarka a kasuwancinku. Amma in ba ku tausaya ma mutane ba a wannan lokacin, bayan ka tara kuɗi sai Allah ya kawo abin da kuɗin za su tafi babu albarka kuma su ƙare. Sai Allah ya sa maka wata lalura, ko ta rashin lafiya, ko ta yaronka ya zama maka bala'i, ko ta wani abu dai. Allah dai shi wa ma ya alamu junuda rabbika illahu. Allah shi ya san sojojin da za su aiko, zai aiko dukiyar nan a ƙwace maka ita. Allah suna da yawa, suna da yawa. Shine aiwa ma ya alamu junuda rabbika illahu. Don haka wallahi yan kasuwa ku tausaya ma talakawa, ana cikin halin kakani kai. Wani yake ce me ya je gida ya ga mutane duk huskar su ta je me ce bala'i ne. To wanda suke cikin wannan, wanda Ighathatul Lahfan, tausaya ma wanda yake cikin damuwa da bakin ciki, yana cikin abubuwan da ke sa Allah in yayi fushi Allah ya zama hucin abin nan, hushin Allah ya bice. Ighathatul Lahfan yana cikin abubuwan da ke sanadiyar shigar da mutum aljanna. Wani wanda yake aiki bai samu duk aikin shi da taimaka mutane da yake yi, wallahi bai shigar da shi albarka ba, sai wata mata da ya taimaka ma har ma ya manta, hawayen da ta yi su ne Allah ya duba ya shigar da ita, ya shigar da shi aljanna. Haka ku tausaya mutane, wallahi ba yawan abu ba, albarkan abu. Kuma jama'a, shin ka tara kuɗi, ka tara kuɗi, duk shekara nawa za ka yi? Ko da wai Allah ya bar maka kuɗinka wai ba ka faɗa kwata ba kafin ka mutu. Nan dai muna ganin akwai mai kuɗin da ya yi gadon kuɗin nan, shi mai kuɗi ne, yannan shi masu kuɗi ne, ƙannan shi masu kuɗi ne, matan shi masu kuɗi ne, ƴaƴan shi masu kuɗi ne, amma ya fito ƙararrai ce shi rayuwar nan ta ishe shi. To balle kai da kake da kuɗi cikin cokali kana gallaza ma talakawan Allah. Shi wannan har yanzu yana da kuɗi fa, ba wai ya faɗa kwata ba ne. Allah ya rufa mishi asiri ga addini ga mi da sauransu, amma duk da haka ce rayuwar dai shi yana neman abin nan. To balle kai da kake ƙoƙarin ka musguna mutane. Don haka wallahi yan kasuwa ku ji tsoron Allah, fatar Allah ya sa su ji. Abu na biyu, kira zuwa ga malamai da ɗaliban ilimi yan uwana, su ma su ji tsoron Allah. Wallahi ina mamakin yadda mutum yake downgrading ɗin kujera ta malamai. Ka sani kai malami akan kujera Ta Annabi sallallahu alaihi wasallam kake. Malamai magada annabawa, haka Annabi ya ce, al'ulama warasatul anbiya. Don Allah, ya za a yi kana malami, kana wakiltar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wai yanzu ka zo ka lalace, and sorry to use this word, wai a ce wasu 'yan fim wai sun yi hira, an yi hira da wata fim, wai kai har ka samu lokacin da za ka duba hirar da an ka yi, wai ka zo ka lalata kujerar manzon Allah, wai ka zo kana magana abin da fim ta faɗa. Kun gane abin da nufi? Bai kamata ba. Kai kan malami, abin da aka sani, in ma za ka yi wa'azi ba generally ba, ba malami bai kamata a ji ka hau kujera malanta ba, a ji kana haɗin wata party problem, party problem ko sunanta. Wallahi kujerar ka tafi ƙarfin ka haɗi wata party. Kun gane wai abin da nake nufi? In wa'azi za ka yi, kai wa'azi akan yan fim generally, amma ba wai specifically ba, wai ka ce wance ta ce kaza, ina ta isa? Kun gane abin da ina ta isa? Haka wallahi ku ji tsoron Allah. Wasu a rage son sai maganganun mutane, abin nan, maganganun ka sun yi trending. Ɗaukaka ta Allah ce. Yarfa'u Allahu allazina amanu. Allah yana ɗaukaka wanda ya so. Kuma duk yadda ka yi ƙoƙari wa'azinka ko maganganunka sai trending, Allah bai kaddara ba za su yi ba. Kuma ba shi ke nuna rashin mi ba, rashin karɓuwa wajen Allah. Annabi ya ce akwai mutanen da wallahi da an gane su ƙofa wata ƙofa za a ɗunguje su, ba a ɗauke su kowa ba, amma wallahi saboda darajar su wajen Allah, ko idan suka yi rantsuwa suka ce Allah zai yi kaza, zai yi, saboda darajar su wajen Allah. Sannan duk waɗannan malaman da kake ganin mazhabobinsu, Imamu Malik, Imamu Abu Hanifa, Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad, kana ganin duk cikin abin nan malamai sun fi kowa ilimi ne? Imamu Malik ko a lokacin shi akwai waɗanda sun zarta shi. Imamu Ahmad haka. Shi Allah na hikimar shi. Don haka jama'a, da Allah mu rage abin nan. Malamai, don Allah, idan wata an hira da ita, ni ban gama ya kamata malami wai ya zama har yana da lokacin da zai saurari wata hira da aka yi abin nan da wata balle ya zo ya ɗauki kujera ya yi amfani da mimbarin shi yana analysis ɗin abin da wancan ya ta faɗa. In kuma bai duba ba, wani ya kawo mashi, bai kamata duk abin da aka kawo mai cece ce ba ya zo ya lalata kujerar shi ya zo ya faɗa. Kila kun gane abin nan. Mun gane ko? To don haka fatar isharorin da ne ba ni son in fito da maganar ga fili ko wani, a ni ban ce malam wani ba, ban ce wani ba, mun gane ko? Ban ce kowa ba, amma dai wannan nuni ishara ta ishi mai hankali. Mun gane ko? Kun gane ko? Don haka kowa ya ji tsoron Allah. Fatar Allah ya sa mu dace. Ya subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.